Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Wanda Bai Ji Bari Ba, kashi na shida, wanda marubuciya Amira Tuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, zan yi amfani da wannan damar domin na miƙa saƙon ta'aziyya na wata 'yar uwa ma'abociyar wannan dandalin namu mai suna Wasila Mumini, wacce ta yi rashi na mahaifiyarta shekaran jiya, da fatan Allah ya ji kanta ya gafarta mata, ya sa kuma aljanna ce makomarta da makomarmu baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ba su haƙurin juriya, amin summa amin. Maimuna ganin Musa ya shige shagonsa ya sa ta bi shi bakin shagon tana magiya, amma a banza, ko motsin ƙofar bata ji ba, bare ma a saka ran zai buɗe mata ƙofar. Ganin ba shi da niyyar buɗewa ya sa ta juya ta nufi ƙofar gidan ta Rasulu. Musa na jin tafiyar Maimuna ya zuro kansa a wata 'yar bula yana ya ga tabbas dai da gaske ta bar wajen. Cikin sanda ya fito a fakaice ya dinga wurto kayan sana'arsa yana turawa cikin shagonsa. Idan ya shiga ya ajiye sai ya daɗa leƙowa ya yi wura-wura, ya sai da ya tabbatar ba ta wajen sannan ya kuma fita ya janyo wani galan ɗin mai na mai ko kalanzir. A haka dai ya samu ya gama jide kayansa tas, da ƙarshe ya datse shagonsa da kwaɗo ya ƙara gaba. Ta Rasulu ƙanwar mai unguwa ce, cikinsu ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, ita take bin sa sai ƙaramin ƙanin su Munkaila. Lokacin da Maimuna ta je gidan ta Rasulu suna zaune ita da mijinta suna jajanta wa junansu abin da ya faru. Ta Rasulu cikin damuwa take shirin shiryawa ta je gidan ɗan uwan nata domin su jajanta ita da matarsa. Suna cikin haka ne suka ji Maimuna ta faɗo gidan ko sallama babu, tun daga sauran gidan take kwalawa ta Rasulu kira. Ta Rasulu, ta Rasulu, fito ki zo ki taya ni ganin abin da ranka shi daɗe yake yi. Ta Rasulu ita da mijinta ne suka fito da sauri don jin abin da matar mai unguwa ke faɗa. Ta suka yi ganin a yanayin da ta shigo musu. Mijinta Rasulu da sauri ya juya ya shige ɗaki yana sinne kai ƙasa. Ganin irin kallon da ta Rasulu take wa Maimuna ya sa Maimuna ta fara kulwa cikin masifa ta fara magana. Yanzu ta Rasulun shigo hankali tashe ina gaya miki halin da nake ciki, amma ki kafe ni da ido kina kallo. Ta Rasulu sai a sannan lokacin ta fahimci Maimuna bata san me yake faruwa ba, da sauri ta ja hannunta cikin falo ta ce, Anti Maimuna, lafiyar ki kalau kuwa? Yau ko yaya mutuwa ya yi ai ba kya fito haka ba, don Allah ina girma a ce tun daga gidanki kin zo nan haka. Maimuna duba duba ta fara yi tana duba wajen cinyarta sai ganin ta ta kik, daga ita sai ƙaramin bante. Mayafin ta Rasulu da ke kan ƙyauro ta janyo ta wuce ciniyar rufe jikinta. Ta Rasulu guntun tsaki ta ja ta ce, wannan ai shine ihu bayan hari, me za ki rufe min bayan tun daga titi kike tafiye a haka? Maimuna sai yanzu ta tuno da yadda maza suka dinga sa gudu a waje, duk sai ta ji babu daɗi. Cikin damuwa ta gyara zaman mayafin a ƙugunta, ta labantawa ƙanwar mijin nata abin da yake faruwa. Ita ma ta Rasulu tsoro ne ya kama ta, cikin fargaba ta ce, Allah ya sani ba zan iya binki gidan ba, alhalin ga abin da kika shaida min, mafita ɗaya kawai mu zarce wajen Malam Liman da Sa'ala Ramma, amma maganar gaskiya ba za ni ba. Maimuna amincewa ta da shawarar ta Rasulu. Tana nan tsaye ta Rasulu ta fita ta sanarwa da mijinta abin da Maimuna ta sanar mata. Bayan ta dawo hijabai suka saka, kai tsaye suka nufi gidan Malam Liman har da mijinta Rasulu.
Falmata kam ihu take cikin tashin hankali saboda tunda take ba taɓa ganin tashin hankali ko da makamancin irin wannan ba. Marwan dariya yake ta kyakyatawa yana yi yana ci gaba da wana wuyansa cikin ihu da neman taimako. Falmata ta fara kwala Shatu kira, amma shiru kake ji kamar babu kowa a gidan. Umma da Shatu suna ɗakin gaba ɗaya sai sharɓa uban gumi suke yi, jikinsu banda rawa babu abin da yake yi. Jin ihun Falmata da kiran da take kwala musu ne ya ƙara ɗaga hankulansu. Cikin jimamu Shatu ta ce, "Yau muna ganin rayuwa kai jama'a, mu kuma wannan ce ƙaddarar mu, ko dai tsafaci Alhaji suka yi ne?" Umma goge gumin fuskar ta ta yi, muryar ta har rawa take, ta ce, "To Allah shi ya barwa kansa sani, gwara kuma kun ga halin da yake ciki, ni ban san Yusra da mahaifinta halin da suke ciki ba, ko suna raye ko su ma an tsaface su oho. Allah ka kawo mana mafita, kar ka bar mu da iyawarmu." Umma ta ƙarasa fada idanunta na zub da hawaye, shiru ne ya biyo baya, babu wanda ya ƙara magana, suka yi jigum suna zuba sarautar Allah ido. Kamar saukar aradu haka suka ji wani irin ƙara a saman gidan, a zabure suka kankame juna cikin firgici. Marwan da ke ɗakin Falmata har ya ƙarasa gare ta, ita kuwa tana tsugune sai roƙon magiya take masa akan kar ya cutar da ita. Da hannu guda ya daga ta sama yana lashe baki tare da juya idanuwansa suna wanawa kamar ana gara ƙwallo. Sautin karar da suka ji ne sanadiyar wurgar da ita gefe, kanta ya bugu da jikin bango, take goshinta ya fashe. Huci ya fara yi yana duba-dubi da alama yana neman ta inda motsin zai iya bayyanar masa ne. Ƙofar ɗakin ce suka ji ta buɗe, hankali labulen ɗakin ya fara kaɗawa, ido suka zubawa wajen, babu jimawa suka ga an ɗaga labulen ɗakin an shigo tare da sallama. Falmata matashiyar budurwa ta gani a shekarar da bata fi 23 zuwa da biyar ba, tana shiga ɗakin daga bakin gado ta yi zaune. Kallon ɗakin ta fara yi tana ƙare masa kallo, bata dire idanunta ko'ina ba sai akan Falmata da ta haɗe hawaye da majina, fitsari da gumi gaba ɗaya. Girgiza kai ta yi da alamun tausayawa akan fuskar ta, ta ce wa Falmata, "Tashi ki fita." Marwan da ma jira yake ya ga iya gudun ruwan ta aikuwa kamar wanda ta watsa ruwan zafi, ya ce, "Ke kin isa ki fitar da ita ba tare da na bata umarni ba?" Yana rufe baki matashiyar budurwar ta ce, "Ba izinin ka ne ke nema ba, saboda kai baka da abu. Baka da wan baka kai wanda zan nemi wata alfarma a wajensa ba, ke umarni nake baki, ki tashi ki fice tun wannan azzalumin bai halaka ki ba." Ta dakawa Falmata tsawa. Marwan na jin haka da sauri ya kalli gurin da Falmata take, ya fara wasu surutai, take wani haske ya fara fitowa. Cikin azama Falzuka ta sanya hannunta ta katange ta tare da zuƙo Falmata ta hankaɗa ta waje. Haushi ne ya kama Harbatu, cikin ɓacin rai ya fara magana. "A karo na ƙarshe kar mu yi haka da ke Falzuka, wannan shine kashedi na ƙarshe da zan miki. Muddin baki fita sabgata da 'yan matan bil'adama ba, ina iya salwantar da rayuwarki. Ina ɗaga miki ƙafa ne kawai saboda wasu 'yan dalilai, amma ki iya takunki, dan ba haka ba za ki da na sani da nadama bisa hukuncin da zan yanke miki." Murmushi Falluka ce ta ce, "Ai ranar biyan buƙatar rai ba a bakin komai yake ba, kuma mai tsoron a mutu shi yake maho. Harbatu, ka san ni ba ni da tsoro, ka san wace ce Maryam. Wannan kurarin naka ba zai mun komai ba, hakanan ba zai sa na canja manufata akan wannan mummunar aƙidar taka ba. Zan ƙara maimaita maka, duk wanda ya fasa tsakanin ni da kai, shege iyayensa suka haife shi. Harbatu, idan ka fasa kai ba ɗan halak ba ne, mu zuba mu gani." Tana rufe baki ta wuro iska daga bakinta, take suka ɓace ita da Marwan, sai ga sun dira a cikin wata sahara mai ɗauke da baƙi da fararen duwatsu. Gurin babu komai sai kukan tsuntsaye da ƙananan bishiyoyi. Shi kuwa Malam Liman na ganin haka da sauri ya sha gaban Marwan ya ce, "Ni na dogara da Allah da kuma ayoyinsa, tabbas na san zai isar min, kuma ayar Allah ba ta faɗuwa ƙasa banza. Ni na ɗauki wannan abin a matsayin jarabawa ta, amma ka sani zan ci gaba da kai kuka na wajen Ubangiji har sai ya wargaza aniyarka. Ba zan fasa bin ka da ayoyin Ubangiji ba, tsakanin ƙarya da gaskiya za mu ga mai yin nasara."
Marwan murmushi ya ce, har yanzu dai ni da iyalaina ba za ka yaudare mu da waɗannan yaudararrun kalaman naka ba, je ka da halinka, ni fa na yafe maka, azzalumin shaiɗani kawai. Yana gama faɗa ya wuce ya bi su Shamsiya cikin ɗakinsa. Tun lokacin da su Shamsiya suka ji muryar Malam Liman, gaba ɗaya zuciyoyinsu suka fara rawa, gefe guda kuma suka shiga waswasi, musamman da abin ya zo musu haka ko da mafarki ba su yi zato ba. Marwan na taka ƙafarsa zai shiga ɗakin Malam Liman, ya ji kamar ya jefa ƙafarsa cikin wuta ne. Ihu ya kwala yana dawowa da baya. Malam Liman zuciyarsa fes, ya ɗaga hannu yana godiya ga Ubangiji. Matan Malam Liman ne suka jiyo suna masa sanu, basarwa ya amsa a karo na biyu ya ƙara saka ƙafarsa, wannan karin ma da sauri ya dawo baya yana ɗage ƙafa ɗaya. Malam Liman wannan damar ya samu, da sauri ya ƙarasa wajen ya ce, alhamdulillah, tabbas Allah shine mai iko da komai a san da ya so akan wanda ya so, tabbas ko wannan ya ishe ka ishara, domin na tabbata ayar Allah ita za ta hana ka shiga cikin ɗakin nan. Matansa juyawa suka yi suke jin muryar Malam Liman, kallon gurin siyayya ci gaba da cewa, Shamsiya, na rantse muku da girman Allah wannan ba ainihin mijinku ba ne, ni ne mijinku, kaidinsa ne sa ba kwa gani na, amma da sannan Allah zai maganin shi. Matan Malam Liman kallon rashin yarda suka fara yi wa Marwan, ganin za su gano shi yasa ya fara rantse musu kamar yadda ya ji Malam Liman ya yi. Kansu ne kulle suka rasa maganar wa za su ɗauka, ganin haka ya sa Malam Liman ya auzi ya fara karatu. Marwan tun yana jurewa da ya ji azaba tuni ƙura ta tashi a wajen mai siffar guguwa. A take ƙasa ta turnike wajen tana katantanwa, ya jima aka sannan guguwar ta fara lafawa, bayan wani lokaci gurin ya yi fayau, babu Marwan babu alamarsa. Mamaki ne ya kama matan Malam Liman, babu abin da yake tashi a wajen sai sautin karatun Malam Liman. Ƙasar wajen ce ta fara girgiza har zuwa lokacin da Malam Liman bai daina karatun ba. Sannan hankali girgiza ta fara lafawa sai ga Malam Liman ya bayyana ga matansa. Murza idan su suka yi lokacin bai daina karatun ba, da sauri suka tafi suka fada jikinsa suna kukan farin ciki. Sun jima haka sannan suka sake shi, suna nan tsaye suka ji sahabi ya kurma ihu yana faɗin, wuta jama'a ku taimako, wuta ta tashi. Malam Liman na juya ya hango saman ɗakin matansa ya kama da wata irin gagarumar wuta ganga-ganga. Daga can gefen banɗakin gidan suka ji an kece da wata irin dariya, babu wanda suka gani sai ji suka yi dariyar ta ɗauke, ga wutar sai ƙara ci take yi. Malam Liman wutar ya zura ido yana kallo cikin tashin hankali. Matansa kuka suka fara suna yekuwar neman taimako, kafin wani lokaci tuni makota sun fara shigowa da kayan agaji. Masu ɗauke da botikin ruwa na tafe, masu jarkokin ruwa suna shigowa ana watsa wutar. Mutanen ciki suka yi dankam a wajen cikin gidan Malam Liman. Tun mutane na kawo agajin har suka fara gajiya suka zira wa sarautar Allah ido, domin kowa abin ya bashi mamaki, wuta ana zuba mata ruwa amma ƙara tashi take, wani lokacin ma har laso wanda ya zuba ruwan take yi. Bayan wani lokaci 'yan kwana-kwana suka iso da motar su ƙofar gidan Malam Liman, nan da nan suka shiga gudanar da aikin su, su ma sun ɗauki lokaci akan wutar suna ƙoƙarin ganin sun kashe ta, amma abin ya ci sutura. Su ma gefe suka koma suka zuba sarautar Allah ido. Wutar sai da ta ci ya cinta sannan ta fara lafa a hankali sai ka ce ɗaukewar ruwa, sannan da nan wutar ta mutu gaba ɗaya. Lokacin da su ta Rasulu suka ƙaraso gidan Malam Liman wutar tana gab da mutuwa, ganin haka ya sa ba samu damar sanar da Malam Liman matsalar da ke tafe da su ba. Falmata tun da ta fito waje a zabure ta fice daga cikin gidan cikin tashin hankali, ko ɗan kwali babu a kanta, daga gidan iyayenta zuwa gidan mai gari kwana ɗaya can da haka tana Kwana ɗaya ce, don haka tana fitowa ta bazama ta gidansu. Duk wanda ya ga Falmata a lokacin nan zai tsammanin mahaukaciya ce farin shiga. Tana shiga gidansu ta faɗi a tsakar gida tana sauke ajiyar zuciya tare da jan numfashi da ƙyar. Mahaifiyarta da sauran 'yan uwan Falmata sa ta a gaba suka yi suna kallo, sai dai da suka lura kamar ta fara dawowa nutsuwarta sannan suka shiga jero mata tambaya. Ruwan sha ta tambaya aka kawo mata, sai da ta sha ta ƙoshi sannan ta zayyane musu duk abin da ya faru tsakaninta da mai uwa. Da farko ƙin yarda suka yi, sai daga baya suka amince, musamman da suka lura da irin shigar da ta zo musu da ita. Jugum-jugum suka yi, kowa da abin da yake ayyana a zuciyarsa, sai dai kowa ba shi da wata ƙwaƙwarar shawara ko mafita. Suna tsaka da tattauna akan su je su samu Malam Liman sanar da shi halin da ake ciki. Nasiru ƙanin Falmata ya shigo yana shaida musu abin da yake faruwa a gidan Malam Liman. Lokacin da wannan halittar kam ta tunkari wajen su Alhaji Babba, ihu suka fasa cikin tashin hankali da yanke ƙauna. Tana gab da cin musu abu ya ce musu ba ihu za ku yi ba, ku ci gaba da karanta addu'a, insha Allah babu abin da zai faru da ku. Kamar da wasa Alhaji Babba ya fara karanta Ayatul Kursiyu, tun kafin ta ƙarasa wajen su wani zafi ya dabaibaye ta kamar wacce ake fesowa ruwan dalma. Can gefe ta faɗi a rab jiki ya tamushe kamar yadda leda take komawa idan an sa ta a wuta. Tsotsewa ta ci gaba da yi har ta koma 'yar ƙanƙanuwar halitta. Suna nan zaune suna ganin ikon Allah har ta bace daga wajen. Mai unguwa ne leko da kansa ya ce wa Abba, Auwalu ka taimaka, kaga ta tafi bata sako da mu ba, wayyo Allah, kar fa a tsaya mu tsaya a haka. Alhaji Babba mugun kallo ya watsa mai unguwa ya ce, wai Tanko kai har kullum me yasa kwakwalwarka kamar ta kifi ne? Mun samu mun rabu da alaƙaƙai, fata kake mana ta dawo? Mai unguwa cikin jin haushi ya ce, wallahi ka kuma danganta ni da dabba sai na illata ka. Ka san fa ba ku kaɗai kuka yi gadon surkulla ba, ka san dai kakana gawurtaccen maharbi ne, idan baka manta ba Baushi ake kiransa. Aikin banza, duk wurin da kuke yi na gadon surkullen kakanku ashe na banza ne. Ga ƙure ni ka ƙure ni wallahi za ka gani sai na mai da ƙafafuwanka wuya. Alhaji Babba ya ce, dole na mai da kai dabba tunda tunaninka irin na dabbobi ne. Addu'a kawai ita za mu riƙa, amma surkullen gurinka da na wajenmu aikin banza ne. Alhaji Babba na gama faɗa haka kamar haɗin baki suka fara karanto tsari. Ba su kai ga direwa ba sai ji suka yi lo sun dawo ƙasa. Godiya suka yi wa Allah cikin jin daɗi. Abba bai bi ta kansu ba ya sake kallon gurin da Yusra ke zaune, har zuwa lokacin zuciyarsa na kare take akan Yusra, gani yake kamar ya rasa ta har abada. Yana ƙarasa wajenta wannan karan ma hannu ya sa da niyyar taɓa ta, amma sai ya ji kamar gilashi ya taɓa. Wani tunani ne ya faɗo masa kamar wanda aka zabura, haka ya ɗago hannunsa yana kallo. Bismillah ya tofa akan hannunsa sannan ya fara karanta Ayatul Kursiyu da Amanar Rasul yana tofa a wajen. Kamar almara ya ga ta fara karkar, yana miƙa hannunsa ya ji ya taɓa Yusra, sai dai jikinta zafi zau, banda rawar ɗari babu abin da take yi. Bakin rawa yake furta Yusra. Yusra ta ke ce haka? Ɗagowa ta da idanunta da suka kankance suka kaɗa suka yi jawur, ta gyaɗa mishi kai idanunta na zub da hawaye. Abba zuciyarsa ce ta karye, ya ji hawayen na bin idanunsa, da sauri ya riƙe hannunta ya janyo ta yana cewa tashi mu gudu daga wajen nan. Fusge hannunta tai tana girgiza masa kai. Mamaki ne ƙarara ya kama Abba, sai a wannan lokacin sa Alhaji Babba suka ƙaraso wajen wurin, jigum suka yi suna mamakin ganin yadda Yusra ke nufi na ƙin tafiya. Yusra ganin mahaifinta na neman matsa mata ya sa ɗan yatsanta ta sa ɗan yatsanta a ƙasa ta fara rubuta masa magana kamar haka. Ka yi haƙuri Abba, ba zan bi ka ba, Marwan zai cutar da mu gaba ɗaya. Ko da kalma ɗaya na furta maka, ku tafi kawai ku ƙyale ni, idan ya dawo halaka mu zai yi gaba ɗaya. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.
Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.